نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 18 ga Ramadan, hijira ta 1444, ya dace da 9 ga watan 4 shekara ta 2023. Za mu shiga Suratu Saba'i a yau daga farkonta insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan godiyar iyalan Dawudu alaihi salam. Babu shakka godiya ga Allah maɗaukaki babban al'amari ne. Godiya ga Allah abu ne mai muhimmancin gaske. Domin haka ita wannan sura babban abin da take karantar da mu kenan. Allah ka samu iya. Don haka yasa in ma ka dubi Yanda Allah Maɗaukaki ya ɗauko karatunta daga farko ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحمد في الآخرة، وهو الحكيم الخبير.
Saboda haka yasa tun daga farkonta, tun daga farkon wannan sura, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana akan godiya. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa nashi ne. Walahul hamdu fil akhirah, kuma Allah yana cancantar wannan godiya a lahira, ba ma a duniyar kadai ba. Me yasa ya ce maka duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa nashi ne? Saboda ya nuna maka dalilin da ya sa aka ce Allah yana cancantar a gode masa. Duk abin da ke tsakanin samai da ƙasa mallakan shi ne. To ba ma a nan duniya ba, a lahirar ma Allah yana cancantar godiya. Allah ka samu na cikin masu godiya gare ka duniya da lahira. Wa huwa al-hakimul khabir, kuma Allah shine mai hikima, Allah shine mai ba da labari. Babu shakka akwai ranar da Allah zai baka labarin ni'imominsa, ranar da za ka gane godiyarka da kai ma Allah bata isa ba. Godiyar da kai ma Allah bata isa ba. Wannan aya tana da wata mai kama da ita, ita ce ta 70 a suratul Qasas da muka karanta a baya. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah shine wanda yake cancantar a masa godiya a rayuwar farko ta duniya, kuma yana cancantar a masa godiya a rayuwar ƙarshe ta lahira. Walahul hukumu, kuma hukunci yana ga Allah, wa ilaihi turja'una, gare shi ake mai da ku. Don haka akwai ma hadisi da muka karanta lokacin da muke tafsirin waccan aya ta suratul Qasas, hadisin Anas bin Malik. Wannan hadisin isnadinsa yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisi na 1795. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min shay'in ahabbu ila Allah min alhamdi. Babu wani abin da Allah ya fi so kamar a masa godiya. Babu wani abin da Allah ya fi so kamar a masa godiya. Za ka ce sallah fa, ayin ka tsaya sallah me kake fara cewa? Alhamdulillah. Ashe kenan ko sallar dalilin da yasa ta samu wannan daraja saboda godiya ga Allah ne. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Babu wani abun da Allah ya fi so fiye da godiya. Don ba abin da za ka iya masa, babu wani abin da za ka iya masa. To an ce ka yi sallah, sallar ma da kake yi irin wanda ka ga dama ne. To abin da ya fi sauƙi shine ka ce Allah na gode. To wannan godiyar da kake ma Allah ya fi son tafiye da komi. Domin haka duk wata ibadar da babu godiyar Allah a cikin wannan ibadar na kasashiya ce. Kai abin da ma ya tabbata a hadisin Jabir, wannan hadisin yana sahihu Tirmizi, hadisi na 3383, na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu du'a'i alhamdulillah. Addu'ar da tafi falala ita ce alhamdulillah. Ibadar da tafi falala, idan aka ce ibada wacce tafi falala, tunda abin da Allah ya fi so kenan shine zikirin Allah. Shine wanda manzon Allah ke cewa afdalu zikri la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Saboda duk sa'ilin da kai ma Allah godiya, to ka tabbata ka yarda lallai Allah ya ni'imta ka, ka yarda Allah Maɗaukaki ya maka ni'ima. Kar mu manta, Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, da dai za mu yi ƙoƙarin ƙirga ni'imominsa ba za mu iya ba har mu mutu. Wallahi ba za ka iya ba. Amma ba ka ma ka ɗauki idanunka kurum, ka ɗau takarda ka riƙa rubuta ni'imar ido, wallahi sai ka mutu baka gama ba. To saboda haka ni'imar Allah tana da yawa ga ɗan adam. Don haka yasa ya ce Allah yana cancantar a gode masa a rayuwar duniya. Wallahi duk abin da ka rasa in kai tunani Allah ya maka kyautar ninkin ba ninkin abin da ya hana ka. Wanda Allah ya baka ya fi wanda Allah ya hana ka yawa. Kai dai saboda butulci da kuma shaidan ya riga ya riƙe zukatanmu, don haka dan adam ba abin da yake so illa kuɗi. Idan baka samu kuɗi ba ka dinga jin haushi, ba ka tunanin lafiyar tafi kuɗi. Ko da karin magana ana faɗi, ko a karin magana ana cewa lafiya tafi kuɗi. Allah ya baka idanu, ya ba ni'imar da ya maka ta wuce misali. Amma saboda ya hana ka ɗaya, wani ma saboda ba ba shi kuɗi ba sai ya rataye kanshi. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to da abin da ya hallaka kansa da wannan abin za a mar azaba har abada, saboda ya nuna ma Allah bai tuna waɗancan ni'imomi da Allah ya bashi ba. Allah ya maka ni'ima, ni'imar da ba ta kirguwa. Saboda haka yasa Allah yana cancantar a masa godiya, kuma ba a nan duniya ba har ma a lahira. Ya faɗa mana, ya zo a suratu Zumar aya ta 75. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan an gama hisabi, wataran mala'ikata hafina min haulil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqqi. A lahira an ma gama hisabi, an ma gama hisabi, wakila sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga yadda Allah yake cancantar amar godiya a nan duniya, to haka nan kuma a lahira Allah yana cancantar godiya. Allah ka sa mu cikin masu godiya gare ka. Sai ya ce,
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
To wannan shi ya fi tsoro. Allah maɗaukaki yana cancantar a masa godiya, to sannan kuma Allah ya fi komai ilimi. Saboda haka ya san mai mar godiya din. Ya'lamu ma yaliju fil ardi. Allah yana sanin abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa, wa ma yanzulu minas sama'i, da abin da yake saukowa daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa cikin sama. Saboda haka ɗan adam ba ta inda zai ɓuya ga Allah. Allah ya san me ke shiga ƙasa, me ya fito, me ya sauko daga sama, me ya haura. Wa huwa rahimul ghafur, kuma Allah shine mai jin kai, kuma Allah shine mai yawan gafara. Akwai abubuwa kamar guda uku. Na ɗaya, in ka dubi Alƙur'ani, da wannan yana daga cikin abin sha'awa, za ka ga Allah Maɗaukaki ya kawo waɗannan kalmomi guda biyu, ya haɗa su da Arrahimu da Algafuru, Allah mai yawan jin ƙai, Allah mai yawan gafara. To amma za ka ga duka ayoyin ana fara gabatar da rahama kafin gafara, gafara kafin rahama. Algafurur Rahim, haka za ka gani a mafi yawan ayoyin. Za ka ga Allah Maɗaukaki yana gabatar da Algafur kafin Arrahim. Misali a suratu Shura aya ta 5, takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi. Sai Allah maɗaukaki ya ce, ala inna Allaha huwal gafurur rahim.
Kaga an fara kawo al-gafuru, domin sai Allah ya maka gafara, ar-rahimu, sannan ka samu rahama. Me yasa kafirai ba su da rahama a lahira? Saboda ba su da gafarar da ya kamata a same ta daga duniya. In ka samu gafaran Allah daga duniya, to za ka samu rahamarsa a lahira. Idan mutum ya mutu babu gafaran Allah daga duniya, to yana da wahala ya samu rahamar Allah a lahira. Saboda haka yasa Allah yake fara gabatar da al-gafuru kafin ar-rahim. A suratul Hijr ayata 49, nabbi ibadi anni ana al-gafurur rahim. Kaga nan ma an fara kawo al-gafuru kafin ar-rahim. Wa anna azabi huwa al-azabul alim. To sai a suratul nisa'i aya ta 101, Allah madaukake ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi fil ardi, wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a, wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Al-Ghafurur Rahim. Haka Allah ya dinga maimaitawa, ya kai wurare 90 a cikin Alƙur'ani inda za ka samu Al-Ghafurur Rahim, Al-Ghafurur Rahim. To amma abin mamaki da aka zo wannan sura fa, wannan shi kadai ne a Ƙur'ani. Duk Alƙur'ani babu inda Allah ya juya Al-Ghafuru ya dawo da Ar-Rahim sai wannan aya. Kuma ka gani Allah mai ilimi ne, saboda haka akwai dalili. Me yasa a wurare 90 a Alƙur'ani Allah ke cewa Al-Ghafur Rahim, Al-Ghafur Rahim, amma a nan sai ya ce Ar-Rahimul Ghafur, sai ya juya shi kadai? Wannan amsa tana ga bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, yana littafinsa Tariqul Hijrataini a shafin 161. Ya ce walamma kana daf'u sharri muqaddaman ala jalabil khairi qaddama ismal ghafuri ala rahimi. Abinda yasa Allah madaukake gabatar da al-ghafuru a nan ar-rahim, ya ce ya gabatar da al-ghafuru ala rahim, akan ce wa huwa al-ghafurur rahim maimakon ar-rahimul ghafur yanda ya taho a wannan aya. Abinda yasa Ibn Qayyim Jawziya ya ce saboda kawar da sharri shine farko kafin jawo alkhairi. Kawar da sharri shine farko kafin jawo alkhairi. Wato misali, wanne yafi daraja, shiga aljanna ko tsira daga wuta? Matakin farko shine tsira daga wutan. Matakin farko shine tsira daga wutan. A rayuwa ta duniya ma a raba ka da sharri shine matakin farko kafin samun alkhairi. Domin idan aka baka alkhairi a nan duniya ba a raba ka da sharri ba, wannan alkhairin ba zai samu maka wata fa'ida ba. Amma idan aka raba ka da sharri, ko ba a baka alkhairin ba, a baka haka, rayuwarka babu sharri a gaba, wallahi ka ji daɗi. To saboda haka yasa kawar da sharri yana gaban jawo alkhairi a rayuwar duniya. Wannan yasa Allah yake yawan ba mu misali da shi, saboda mai hankali ya sani mai yafi dacewa ga ɗan adam shine Allah maɗaukaki ya raba shi da sharri. To idan ko Allah maɗaukaki ya raba ka da sharri, kai babban sa'a. Wannan ma ya zo a littafin sa Bada'i'ul Fawaid, yana mujallar na farko shafin 74, ya ce summa khatamal ayata bi dhikri sifatil maghfira, sifatal maghfirati litadammuniha daf'a sharri wa tadammuni ma qablaha jalab alkhairi, ولما كان دفع الشر مقدما على جلب الخير قدم اسم الغفور على الرحيم. Saboda me? Kawar da sharri ga ɗan adam fa'idansa yana gaba da jawo alkhairi ga ɗan adam. A raba ka da sharri shine gaban a baka alkhairi. Idan aka raba ka da sharri, to babu shakka an taimake ka. Ko ba a baka alkhairi ba, raba ka da sharrin kaɗai alheri ne.
Faqaddama ismal ghafur, saboda haka sai Allah ya gabatar da sunansa al-ghafur, Allah mai gafara. Domin idan Allah ya maka gafara, ya kawar da sharri gare ka. Duk wanda Allah ya gafarta mishi, kaga ba zai mar azaba ba a lahira. Idan aka ce Allah ya maka gafara, to an gama. Ko ba a ce maka ka samu rahama ba, babu shakka rayuwarka ta inganta, za ta samu inganci. Amma duk da haka sai Allah ya ce arrahimu. To don haka rabuwa da sharri shine farko. Wannan dalilin yasa Allah ya gabatar da wannan a nan. Walamma kana fi hadha al-mawdi'i ta'arud yaqtadi taqdim ism ar-rahim li ajli ma qablahu qaddama ala al-ghafuri. Yace amma idan ka dubi kamar ita wannan sura da muke karantarwa, da shike Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo bayani abin da ya shafi iliminsa, abin da ya shafi rahamarsa. Yana magana ne akan rahamarsa wadda ya kamata a ce ɗan adam ya mar godiya, saboda rahamar tana da yawa. To da ya fara kawo magana akan rahama, to shi yasa sai ya jinkirta gafara, sai ya jinkirta gafara, domin cikin bayanin Allah daga farkon suran zuwa nan babu inda ake magana akan ɗan adam ya yi laifi, illa dai ana ƙirga maka ni'imomin Allah. Tun da ni'imomin Allah rahama ce, saboda haka sai aka fara kawo arrahimu kafin algafuru. Wato akwai ilimi wanda malamai suke ganin dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo arrahimu a ayan nan kafin algafuru. Bayani na biyu, wannan ayar tana mana ishara da ilimin Allah. In ka dubi ayar da kyau, tana mana ishara da ilimin Allah. Wannan ayar ita ma tana kama da aya ta 4 ta suratul Hadid, suna kamanni. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Daga nan sai Allah ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi, Allah yana sanin abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake fitowa daga ƙasa, wa ma yanzul minas sama'i, da abin da yake saukowa daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa cikin sama. Kaga in ka dubi daidai wannan gaba ya dace da wannan aya da muka karanta. To a wancan aya sai Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Gashi kaga yana magana ne akan ilimin Allah. Duk inda kake, ilimin Allah yana tare da kai. Wallahu bima ta'maluna basir. Baya ga cewar Allah ya sani, sannan kuma Allah mai ganin me kuke yi ne. Duk abin da ɗan adam yake aikatawa, wallahi Allah ya sani. Don haka yasa wannan ayar tana mana ishara da ilimin Allah. Yana magana akan godiya sai kawo ayan nan, wanda shi yake nuna maka Allah ya san wa ya cancanta ya masa rahama saboda godiyar da yake masa. Don haka idan kana gode ma Allah, Allah ya sani. Idan baka yin godiyar, Allah ya sani. To sai abu na uku, saboda ilimin da Allah ya tsara shi a wannan aya, dalilin haka ya sa tawassuli da waɗannan kalmomi yake da albarka. Wannan yana daga cikin abin da annabi yake la'akari da shi, kuma ba wai annabi kaɗai ba, waliyan Allah suna la'akari da kalmomin da Allah ya kawo su a farkon sura, kalmomin da Allah ya yabi kansa da su a cikin Alƙur'ani. Kaga wannan sura a farkonta Allah yake magana game da yabon kansa, yana cewa Allah yana sanin abin da yake shiga ƙasa da abin da ya fito. Allah yana sanin abin da ke hawa sama da wanda ke saukowa a farkon sura. Ashe kaga wannan wata siffa ce ta girmamawa ga Allah. Saboda haka sai zama wani bigire ne wanda ya dace mutum ya riƙa tawassuli da shi idan yana da buƙata wajen Allah. Babu shakka, idan akwai misalai da yawa, misali biyu kawai za mu bayar. Da farko akwai misalin Abu Tayyahi, hadisinsa sunan shi Yazidu bin Humaidin al-Basri. Ya samu sahabin Annabi Muhammad. Akwai wani sahabi da ake kiransa Abdurrahman bin Khambashin at-Tamimi. Shi wannan tabi'i Abu Tayyahi Ya samu wannan sahabi, kuma sahabin a lokacin ma ya tsufa. Kaga kenan a bayan rasuwar Annabi Muhammad. Ya ce masa, a darakta Rasulallah? Kamar kai ne a yau ka haɗu da wani wanda yake aka ce ai sahabi ne, ai kaga za ka ringa sha'awar tambayansa ma. Saboda haka tabi'i idan ya haɗu da sahabin Annabi, ba abin da yake so illa ya tabbatar da wannan sahabi ya ga Annabi, sannan me ya ji Annabi ya faɗa, saboda tsananin son manzon Allah. Saboda haka Abu Tayyahi ya ce masa, a darakta Rasulallah, ka haɗu da manzon Allah? Sai ya ce, na'am, ƙwarai kuwa na haɗu da manzon Allah. Sai ya ce marto, mun ji labari aljanu ma sun ƙulla makirci ga manzon Allah. Kaga Annabi ya yi makiya daban-daban, akwai makiya mutane kuma akwai makiya aljanu. Su ma aljanun sun taɓa wani shiri za su hallaka Annabi Muhammad. Aljanu shi ne ce, to ni tambayan da nake so in maka game da wannan dare. Wannan dare ya ce lailata kadatu shayatin, wannan dare da aljanu suka kulla makirci su hallaka manzon Allah. Wannan labarin daren nake so in ji. Kala sai ya ce masa, inna shayatin tahaddar tilkan laila, babu shakka ina sane da abin da ya faru da manzon Allah a wannan dare. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka an taɓa samun wani dare wanda aljanu suka shirya makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya taho wucewa, to za su turo duwatsu a kansa. Tahaddara tilka laila ala rasulillah min al-awdiyati wash-shi'abi. Waɗannan aljanu dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yin wa'azi ga wasu aljanu. To wannan wa'azi da Annabi ya tafi, miyagun aljanu kuma suka ce to za su fake shi, za su hallaka shi. Saboda haka Annabi ya taho wucewa a matsatsin dutse, ya zama waɗannan aljanu sun taho, kowa da irin shirin da ya yi ya ga cewar ya hallaka manzon Allah. Inna shayatin tahaddarat alaihi, sai ya ce wa fihim shaytanun bi yadihi shu'latu nari. Daga cikin waɗannan aljanu akwai guda ɗaya wanda yake ɗauke da wuta, yana ɗauke da wuta a hannunsa. Yuridu an yuhrika biha wajha rasulillah. Shi iya abin da yake so kawai, idan an samu damar kayar da Annabi, ya sa wutan a fuskarsa ya ƙona ta. Abin da yake so kenan. Lokacin da manzon Allah ya taho daidai wannan kwari, aljanu sun gama haɗuwa. Kafin Annabi ya shiga kwarin, fahabita ilaihi Jibrilu alaihi salam, sai ga masoyinsa ya sauko, shine mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu yana saukowa, faƙala sai ce, ya Muhammad, ƙul, abin da na faɗa ka faɗa. Sai ce, ma a ƙulu, to me zan faɗa? Ƙala sai ce, ƙul, abin da za ka faɗa shine, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha. A wannan riwayar, Allah ka tsare ni daga sharrin abin da yake sauka daga sama da sharrin abin da yake hawa sama. Kaga ya tawassuli da wannan siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala na sanin abin da ke saukowa da abin da ke hawa. To shi wannan sahabi da yake ba da labarin shine Abdurrahman bin Khambashin Tamimi, ya ce fatafiqat naruhum. Manzon Allah yana faɗa yanda mala'ika Jibril ya gaya masa, duk wani aljanin da ya zo da wuta sai wutan ta mace, sai wutan ta mace. Wa hazamahum Allah ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarwatsa su, domin Allah ya jefa tsoro a zukatansu. Wannan addu'ar sau ɗaya manzon Allah yana yanta, aljanu sun gudu gaba ɗaya, aljanu sun gudu. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 74, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 2995.
Wannan kenan. To akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud, domin Abdullahi bin Mas'ud da shi aka tafi ma wajen da annabi zai gana da aljanu. An samu tawagar aljanu da suka ziyarci manzon Allah. A lokacin da manzon Allah zai tafi, ya tambayi sahabbai, wa zai raka ni? Wa zai raka ni? Babu wanda ya faɗa, ya ce ni. Wa zai tafi tare da ni? Kowa ya shiru. Kuma ko a yau da wuya a samu wanda zai bi manzon Allah. Za a je taro da aljanu a ce zo mu je, a'a, sai dai ka dawo. Da kai kana da kariya ta musamman. Abdullahi bin Masud ya ce da ni za a je. Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Masud akwai riwayarsa shi ma, ya ce kuntu ma'an nabiyyi, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko shi Abdullahi bin Mas'ud din da aka tafin, wallahi sai da manzon Allah ya ja mar layi ya ce to daga nan kar ka wuce, ba mai wuce nan gurin in dai magana ne da aljanu sai ni. To Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina tare da manzon Allah lailata surifa ilaihi nafar min aljinni, wannan dare da Allah ya karkato waɗannan tawagar aljanun. Fa'ata rajulun min aljinni, sai ga wani mutum ya ce wani daga cikin aljanu, bi shu'latin min narin, ya taho da harshen wuta, ya taho da makamashi yana ɗauke da shi, min narin ila rasulillah, ya doshi manzon Allah, ya doshi manzon Allah. Wannan shi ya nuna cewar Abdullahi bin Mas'ud ya ga wutar tana zuwa, babu shakka ya gani da idanunsa. Faƙala Jibril, sai Jibril ya ce ya Muhammad, ala u'allimuka kalimatin, ashe baka son in koya maka wasu kalmomi? Idza qultahunna, idan ka faɗi kalmomin nan, tufiqat shu'latuhu, za a batar da wannan wutan nashi. Wankabba liman kharihi, kana gama addu'an nan Allah zai kifa wannan aljanin a ƙasa, zai faɗi a kan fuskarsa. Saboda haka ya tabbata ba zai nasara ba. Sai mala'ika Jibril ya ce kul, ka ce a'udhu bi kalimatillahi, a'udhu bi wajhillahi alkarim, a'udhu bi wajhillahi alkarim wa kalimatihi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, min sharri ma yanzulu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi. Akwai riwaya da ya ce wa min sharri ma zara'a wa bara'a fil ardi wa ma yakhruju minha wa min sharri fitanin layli wan nahari wa min sharri tawariqil layli wan nahari illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan riwaya ta Abdullah bin Mas'ud kenan, tana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma daga cikin masana akwai al-Imam Fairuz Abadi, yana cewa hadisin ingantacce ne a littafinsa Sifrus Sa'ada, shafi na 309. Waɗannan riwayoyi guda biyu duk sun nuna cewar manzon Allah ya yi tawassuli da wannan ilimi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake nuna maka idan aka ce Allah ya san abin da ke shiga ƙasa da wanda ke fita, Allah ya san abin da ke sauka daga sama da abin da ke hawa, da abin da ke hawa sama, to Allah ya gama sanin komai. Sai ya ce mar
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
To da aka ce Allah yana cancantar godiya a lahira, to ai ba kowa ya da akwai lahiran ba. Shine sai Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce sai suka ce la ta'atina sa'atu, Sa'ar ƙarshen duniya ba za ta zo ba, duniyan nan ba za ta ƙare ba, haka take, yanda dai ka tashi ka ganta haka za ta dawwama har abada. Shine sai Allah ya ce kul, ka ce musu, bala, haka ne, wa rabbi, ina rantsuwa da Allah mahalicci na, la ta'atiyannakum, lalle sa'ar ƙarshe za ta zo ma duniyan nan. Wanda ya ba da labarin nan alimil gaibi, masanin gaibu ne. La ya'zubu anhu misqalu zarratin fi samawati, gwargwadon ƙwayan zarra a cikin sammai baya nisantar Allah, wala fil ardi, ko a ƙasa. Yanzu misali ka dubi ƙasa, akwai kiyashi, akwai ƙwari ƙanana. To Allah ya ce duk ƙanƙantan su ɗin nan ba su yi nisa da Allah ba. Wala asgaru min zalika, kai idan akwai abin da ya fi ƙwayan zarra ƙanƙanta, to bai yi nisa ga Allah ba. Wala akbar, in ma akwai abin da ya fi ƙwayan zarra girma, bai yi nisa ga Allah ba. Bare ma tuntuni illa fi kitabin mubin, suna cikin littafi mabayyani, an riga an rubuta, saboda haka ba abin da Allah bai sani ba. Wannan aya tana kama da kuma wata aya ta suratu Yunusa, aya ta 61, inda Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhuda istufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika min misqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Yanda kaga Allah ya faɗa a nan, haka nan Allah ya faɗa a suratu Yunus aya ta 61. Ta abubuwa kamar guda biyu game da wannan aya. Na ɗaya, ita wannan ayar Allah madaukake yana ba da amsa ne ga kafirai game da me suna inkarin cewar akwai lahira. To yanda kaga tsarinta, yanda kaga tsarin ayar nan, haka aka samu ayoyi guda uku ne dama. Waɗannan ayoyin da suke da irin wannan tsari guda uku ne. Wannan ta farko, na biyu suratu Yasin, abin nan Yunusa kai, aya ta 53. Suratu Yunusa aya ta 53. Allah yana cewa wa yastanbi'unaka a haqqun huwa, suna ma tambayan ka shin lahira gaskiya ne? Mai Allah ya ce? Qul i wa rabbi, ka ce ƙwarai kuwa ina rantsuwa da mahalicci na, innahu la haqqun, lahira gaskiya ce. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ba za ku gagari Allah ba. Saboda ka duk wanda ya mutu sai ya tashi a gaban Allah. To sannan in ka dawo Suratu Tagabun, aka samu ta uku, aya ta 7, za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, kafirai suna korafin ba za a tada su ba. Qul bala wa rabbi. Kaga kenan wurare guda uku ne. Wannan ayar ta suratu Saba'i Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. A suratu Yunus fa qul i wa rabbi innahu lahaqqun. Sannan a suratu Tagabun Allah madaukake ce qul bala wa rabbi latub'athunna summa latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ya ce babu shakka za a tada ku, sannan za a ba ku labarin abin da kuka aikata. Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Abu na biyu, wannan ayar in ka duba ga wanda ya san larabci, saboda Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne ma Larabawa, yanda Allah ya tsara maganar, Balarabe yana jin ta ba magana mai ƙarfi da tafi wannan. Kai yanzu ba za ka gane ba, amma Balarabe in ya ji ayan nan yana ɗaukan maganar ba maganar da tafi ta ƙarfi, saboda maganar Allah ya kawar da duk yiwuwar a samu shakka. Dalili kuwa saboda ayan nan ta zo da taukidatun da yawa. Na farko, ka dubi inda Allah ya ce bala. Kalmar bala ana cewa harfu jawabin ne, kamar ana ba da amsa ne. Dama maganar wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, kafirai suka ce ai sa'ar ƙarshe ba za ta zo mana ba. Za ce bala To an ba da amsa kenan akan ba haka ba ne, kamar da Hausa shine bi ibtalin nafi, abin da kuka faɗa ba hakan ba ne. Duk inda kaga Allah ya kawo kalmar bala, to yana tahowa a matsayin jawabi. Na biyu, bayan Allah ya ce bala, na biyu sai ya zo da rantsuwa. Rantsuwan nan kuma aka haɗa shi da mahaliccin Annabi Muhammad. Kaga Allah mai gaskiya ne, manzon Allah mai gaskiya ne. Saboda haka sai aka rantse da mahaliccin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqasamu bir rabbi mudafan li damirin rabbi, bala wa rabbi, domin wawun din harafin rantsuwa ne, sai aka haɗa shi da rabbi, ina rantsuwa da mahalicina. Kaga wannan ya daɗa ƙarfafa wannan maganar. Bayan bala aka samu kuma rantsuwa, an samu rantsuwa a bayan wancan kalma da aka kawo ta bala. To sannan na uku, salisu ha lamu taukid, da aka zo ba da amsar bala wa rabbi, sai da aka fara da la ya'tiyannakum. Wannan harafin lami ɗin da ya taho na taukidi ne, a kawar da ma yiwuwar kai shakkan mutuwa ba za ta zo ba. Allah ya ce babu makawa, ana ƙarfafawa. Sannan da aka zo ta atiyannakum fa, aka samu nunu taukidi, la ta'atiyannakum. Don haka in ka dubi ayar, Allah ya ƙarfafa maganar, ya kawar da yiwuwar a samu mashakka. Wato wannan magana da Allah ya faɗa ga Balarabe yana gwada masa balaga ta Alƙur'ani da hikima wanda kalmomin Alƙur'ani Allah ya tsara su da shi, kuma yana tabbatar da maganar tashin kiyama ba maganar wasa ba ce. Saboda haka yasa aka samu taukidatun da sun kai guda huɗu, inda Allah Maɗaukaki ya haɗa su a wuri guda li isbati maji'i sa'a, saboda Allah ya tabbatar da sa'ar ƙarshe za ta zo. In ka dubi tafsirin Ibn Ashur, at-Tahrir wa Tanwir, shi ma da ya karanta wannan aya ya ce wa akada maktabahu bala min isbati itiyani sa'a. Bayan Allah ya kawo bala, sannan ya zo bil qasami ala zalika, ya rantsi. Allah sai da ya hada da rantsuwa lidalalati ala siqatil mutakallim bi annaha atiyatun. Allah yana ƙarfafa cewar sa'ar ƙarshe tana tafe. Walaysa zalika liiqna'il mukhatibina wa huwa tawkidun yurawwi'u as-sami'ina wal mukazzibina. Shine yake cewa idan mutum ya fahimci larabci ya karanta wannan guri, to babu shakka zai samu razana, saboda maganar akwai tsoratarwa, kamar Allah yana kawar da samun shakka kwata-kwata game da abin da ya shafi lahira. Don haka lahira tana tafe, Allah ka sa mu kyakkyawan guzuri. Me hikimar lahira din? Sai ba mu amsa.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Akwai hikimar tashi a lahira, kuma wannan amsa babu shakka tana gamsar da hankali. Domin za ka samu mutane da yawa a nan sun yi wasu abubuwa masu kyau, ba su ci more su ba. Kaga kenan inda babu lahira wahalar banza suka yi. Kuma za ka samu wani azzalumi ne ya cuci mutane, haka nan kuma ya mutu ya tafiya shi. Kaga inda babu lahira shikenan ya ci bulus. A'a, sai Allah ya ce liyajziyal ladina amanu. Dalilin da yasa aka ce akwai lahira, saboda Allah zai sa kayya. Allah zai saka ma masu imani wa amilu salihati, waɗanda suka aikata ayyuka masu kyau. Ula'ika, waɗannan kam, lahum magfiratun, suna samun wata gafaran Allah, wa rizqun karim, da kuma wani arziki mai karimci na gidan aljanna. Allah ka sa mu kuma mu kenan. Su kuma waɗancan fa?
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Na akwai mutumin da zaka ga yana sabon Allah, idan ma ka ce na ji tsoron Allah, gani yake kamar Kamar tatsuniya ce, ce wane Allah ka ji tsoron haɗuwarka da Allah, gani yake shirme ne, ba zai tabbata ba. Wallazina sa'au fi ayatina, waɗanda suke ta gaggawa su ɓata ayoyinmu, kenan abin faɗa da dokar Allah. Mu'ajizina, suna ganin za su iya gagaran mu, suna ganin za su iya gagaran mu. Yahsabuna annahum yafutunana, suna ganin za su kubuce mana. Allah ya ce ba za su kubuce ba. Duk azzalimi baya tsira, duk wani azzalimi. Ula'ika lahum azabun min rijzin alim, waɗannan suna da wata azaba min rijzin, wato mummuna. Idan aka ce arrijzu ana nufin su'ul azabi, azaba ce mummuna mai raɗaɗi wanda Allah ya musu tanadi. Allah ka tsare mu. Wa yara alladhina utul ilma.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
To idan aka ce akwai kafirai waɗanda suke inkarin ma akwai lahira, ba su ma yadda da lahira ba, shi yasa aka fara magana a kansu. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Allah ya fara magana akan kafirai waɗanda suke ganin babu ma lahira, saboda haka duniya ba za ta ƙare ba. Sai Allah ya ce to wa yara alladhina utul ilma, amma waɗanda Allah ya ba su ilimi su kuma suna gani alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq, wannan da aka saukar maka, alƙur'anin nan da aka saukar daga wajen Allah gaskiya ne. Wato Allah yana cewa an samu kafirai waɗanda ba su yadda akwai lahira ba, sai ce to amma masana sun yadda cewa alƙur'ani gaskiya ne, daga Allah ne. To su waye masana? Shine aka ce su ne sahabban Annabi Muhammad. Nan yabo ne, yabo ne Allah yake masahabbai, duk da yake akwai fasarori da zaka gani daban-daban, amma wannan fasaran ita ce mafi inganci. Suwaye Allah yake cewa alladina utul ilma, waɗanda Allah ya ba su ilimi? Su ne sahabban Annabi Muhammad. Ana magana ne game da mutane kashi biyu a garin Makka. Wannan kashi guda ba su ma yadda duniya za ta ƙare ba, saboda haka suna ganin za su yi zaluncin su, babu hisabi, babu wuta, ba aljanna. Wannan kashi guda fa su sai Allah ya ce alladina utul ilma, waɗannan su ne aka ba su ilimi. Su kuma fa su suna ganin abin nan da aka saukar da shi daga wajen Allah shine alqur'ani, huwal haqqu, gaskiya ne. Kaga kenan ana nufin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabban manzon Allah, Allah ya kira su masana a cikin alkur'ani ba a wuri guda ba. Kuma wannan zai abin da zai ƙarfafa maka yarda da hakan fahimtar Abdullahi bin Abbas ce. Abdullahi bin Abbas sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yaro ne. Abdullahi bin Abbas yaro ƙarami ne a zamanin manzon Allah. To duk inda Allah ya yi magana, inda Allah ya kawo magana akan masu ilimi, sai Abdullahi bin Abbas ce sahabbai ne. Don haka wallahi babu wani ilimin da za ka a yanzu game da addini ka fi sahabin manzon Allah, saboda shi Allah ya kira shi masani. Allah ya kira sahabi masani, domin in ba don ilimin ba da ba su gaskanta manzon Allah ba. Wannan shi yasa Allah ya ba da wannan shaida gare su. Sun tabbata alqur'ani gaskiya ne, ya hadi ila siratul azizul hamid. Alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga tafarkin Allah mabuwayi mai cancantar yabo. Idan aka ce meye hujjar da ta nuna cewar alladhina utul ilma ɗin nan sahabbai ake nufi, sai ka ce to da farko a dubi Suratul Muhammad, Suratul Muhammad aya ta 16, za ka gane. Misali a wannan ayan Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilaika hatta idza kharaju min indika qalu lilladhina utul ilma ma za qala anifa. Ka dubi wannan ayar da kyau, zaka gane su waye malamai. Idan Allah ya ce alladhina utul ilma, sahabban manzon Allah ne.
Saboda haka yasa ba masana irin sahabbai, masana na gaske, domin idan Allah ya saukar da aya a cikin Alkur'ani, gaba ɗaya sahabbai in sun ji annabi ya yi shiru ba sa magana. Ba wanda zai karamba ne ce, kai ya Rasulallah, wannan ayar fa ni ban gane can gefen ba. A'a, sai su shiru. Me yasa? Saboda sun sani Allah baya mantuwa. Tun da kaga Allah bai bayyana mana ba, annabi bai bayyana mana ba, to haka Allah yake so a bar abin kar mu sani. Sai su yi shiru abinsu. Don haka yasa sahabbai ba sa yawan bincike. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, in kana son addininka yayi kyau, to wallahi ka yi riko da addinin sahabban Annabi Muhammad. Kaga shi Abdullahi bin Abbas ma yaro ne, amma Abdullahi bin Mas'ud ai dattijo ne a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan in ka dubi suratu Muhammad aya ta 16, minhum man yastami'u ilaika. Allah ya ce ma annabi, daga cikinsu akwai wanda zai zo majalisinka yana sauraronka, hatta idza kharaju min indika, har sai sun bar majalisin, qalu lil ladina utul ilma, in sun haɗu da masana. Suwaye masana? Sahabbai. Kaga sahabban ba su bar majalisin annabi ba su ma sai da aka tashi. Idan waɗannan munafikai sun sake haɗuwa da sahabbai, sai su ce, ma za ƙala anifa, mai annabi ya faɗa a ɗazu ne? Ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Haka nan a suratul Mujadala aya ta 11, Allah maɗaukaki ya ce, yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir. Sai ya ce, wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا
Hal nadullukum
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Wa qala alladhina kafaru, wadanda suka kafirce suna cewa, hal nadullukum ala rajulin, kuna so mu nuna muku wani mutum a garin Makka kenan, kafiran Makka. Annabi ya yi fama da mutane sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su waɗannan kafirai suna cewa, idza muzziktum kullu mumazzaqin, idan kun mutu naman jikinku ya kyakkece iya kyakkecewa, saboda haka ƙasusuwa ma sun rududdige bayan an binne mutum, tsokarsa ta ruɓe, ƙashi ya rududdige. Bayan haka wai sai mutumin nan yana cewa, innakum lafi khalqin jadidin, lalle ku ɗin nan za a sake ta da ku wata halitta sabuwa. Wato kafiran Maka ba su yadda ba, suna ganin ya za a yi bayan mutum ya mutu namansa ma ya ruɓe ya ɓace, ƙasa ta cinye, sannan a ce za a sake ta da shi. Ba su yadda ba. Me suke cewa a gaba?
أم يقولون به جنة.
Afatara alallahi kadiban.
أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Aftara alallahi kadiban, shin Muhammadu ƙarya yayi ma Allah, an bihi jinnatun, koko yana da taɓin hankali ne? Bal alladhina la yu'minuna bil akhirah, Allah ya ce kai dai waɗanda ba su yi imani da lahira ba, fil azabi, suna cikin azaba. Wannan azabar ba lahira ba ce, a rayuwarsu ta duniya ma a cikin azaba suke. Duk wani wanda bai yarda da Allah ba a cikin azaba yake, saboda kullun a shakka yake. Wadalalil ba'id, daga kuma bata mai daɗa nisantar da mutum daga gaskiya, bai samun gamsuwa. Kullun kafiri a cikin shakka yake, kuma daɗa nisantar gaskiyan yake, yana daɗa shiga cikin bata. Saboda haka yasa shiriya haske ne, bata kuma duhu ne. Idan mutum yana kan shiriya, kullun daɗa nutsuwa yake. Don haka in ka dubi musulmi, kullun daɗa samun nutsuwa yake.
Duk sa'ilin da aka karanta maka Alkur'ani, ka ji hadisin manzon Allah, imanin ma daɗa ƙarfi yake yi a zuciyarka. Amma shi kafiri a kullum a cikin azaba yake da kuma ɓata, yana daɗa nisantar gaskiya. Saboda haka in ka dubi rayuwarsa, kullum a cikin ta'asa yake. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce me?
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
من السماء Cewa za a tashi koko duniya za ta ƙare, kai ka sani abu ne mai sauƙi. Allah ya ce afalam yarau ila ma baina aidihim, ba sa duba gabansu, wa ma khalfahum, da bayansu. Ai in ka dubi duniya ta ko ina, kai ka san bata gagari Allah ya hallaka ta ba. Hallaka duniya ba abu ne mai wuya ba, kai ma ka sani. Shine Allah ya ce ka dubi gabanka, wa ma khalfahum minas sama'i wal ardi, ka dubi gaba, ka dubi baya, ka dubi sama, ka dubi ƙasa, wanne ne ya gagari Allah ya hallaka shi? Sai ya ce in nasha nukhsib bihimul arda, nakhsib bihimul arda, in mun so muna iya nutsar da su a ƙasa. Ai ba sau ɗaya kake jin labarin an yi girgizan ƙasa ba, kamar wanda aka yi kwanaki a Toki, mutane dubun dubata sun mutu. To idan Allah zai iya girgiza wani gefe, kana tsammanin ba zai iya girgiza ta gaba ɗayanta ba? Wato ya ba da misalai ne wanda zai nuna maka duniya za ta iya ƙarewa. Ya ce ka dubi misali sama da ƙasa za ka gani. Au nusqit alaihim kisafan min sama, ko mu yanko musu wani ɓangaren sama ya faɗo. Sau nawa kake ji an ce an yi ruwan duwatsu ga wasu al'umma, dutse ya faɗo daga sama ya hallaka wani gari. Su kansu Turawa sun yarda. Inna fi zalika la'ayatan, to cikin wannan akwai abin lura, likulli abdin munibin, ga duk wani bawa mai ƙoƙarin komawa ga Allah. Duk wani bawa mai ƙoƙarin komawa ga Allah, waɗannan sun isa misalai gare shi da za su nuna masa cewa duniya ba ta gagari Allah ya hallaka ta ba. Don haka idan aka ce akwai sa'ar ƙarshe na duniya, kar ka yi mamaki, babu abin da ya gagari Allah. Amma babu wanda ke zama wannan yake zama ishara gare shi sai mutumin da yake yawan mai da al'amarinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine almunib. Almunib shine kasirur ruju'u ila Allah, mutumin da yake yawan komawa ga Allah. Kai ƙoƙari ka ringa yin haka, ya zama duk al'amarinka hankalinka yana komawa ga Allah. Duk abin da za ka yi, hankalinka sai ya koma ga Allah. Fita za ka yi, shiga za ka yi, zama za ka yi, tashi za ka yi. Da wannan shi ake cewa abdun munibun, bawa mai yawan komawa ga Allah. A suratul Ra'd aya ta 27 Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih qul inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man ilaihi man anaba. Wanda duk yake yawan komawa ga Allah, ba shakka zai samu shiryar Allah. Alkawarin Allah ne saboda wannan aya, yahdi ilaihi man anaba. Duk wanda zai riƙa komawa ga Allah yana tunanin Allah, to al'amarinsa ba zai lalace ba. Saboda haka yasa zaka ga idan mutum mai yawan tuna Allah ne, ko zina ce ba zai iya yin ta ba. Lokacin da zai yi zinan sai ya tuna Allah yana ganin shi, sai ya bari. Sata ce ba zai iya ba, saboda yawan tuna Allah rahama ne. Don haka yasa in mutum yana yawan tuna Allah, to zai samu shari'a. Akwai kuma aya ta 13 ta suratul Shura, inda Allah ya ce Allahu yajtabi ilaihi man yasha'u, sai ya ce me? Wa yahdi ilaihi man yunibu. Kaga Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a wurare uku kenan. Nan ya ce abdun munibun, Sannan a suratul Ra'adi ya ce yahdi ilaihi man anaba. A suratul Shura yana cewa yahdi ilaihi man yunib. Akwai ma wasu guraren a cikin Alkur'ani. Saboda haka al'inaba shine yawan mai da al'amari ga Allah, ya zama zuciyarka tana yawan komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai mu je gaba.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
Walaqad atayna Dawuda minna fadla. Allah madaukake yana magana game da godiya gare shi, sai ya ba mu misalin bawansa wanda ya gode masa. Allah ka samu iya koyi da shi, shine Annabi Dawud alaihi salam. Dama ita wannan sura abin da take magana kenan game da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walaqad atayna Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun ba mu Annabi Dawuda falala mai yawa. Idan aka ce falala, wato shine ƙarin kyautar Allah, ƙarin kyauta ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Dawud alaihi salam imtaza bi tamkinillahi ta'ala lahuma fil ardi, da shi da ɗansa Annabi Sulaiman, amincin Allah ya tabbata gare su. Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, Allah ya ba su mulki. Annabi Dawud Allah ya ba shi mulki, Annabi Sulaiman Allah ya ba shi mulki. Bima lam yakun misluhu li ahadin min al-anbiya. Wannan kyautar da Allah ya ma Annabi Dawud da Annabi Suleiman ba a taɓa yin ta ga wani annabin Allah ba. Wannan shi yake nuna falalan Allah, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah yana ba da kyautarsa ga wanda ya so. To Allah ya yi kyauta ga Annabi Dawud alaihi salam. Wannan shine maganar farko, saboda kyautar tana da girma. Sai Allah ya gaya mana kaɗan daga ciki. Allah Maɗaukaki ya ce, ya jibalu, ya ku duwatsu, awwibi ma'ahu, ku riƙa komawa ga zikirin Allah tare da Annabi Dawud. Wattayr, ya ku tsuntsaye, ku riƙa komawa kuna zikirin Allah tare da Annabi Dawud alaihi salam. Saboda haka Annabi Dawud idan zai yi zikirin Allah, da ka samu da duwatsu da tsuntsaye a lokaci guda suke yi tare. To wannan ba wai a wuri guda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ba, ya zo a suratu Sad aya ta 18, inna sakharnal jibala ma'ahu. Mai Allah ya ce a gaba? Yusabbihina. Kaga wannan ya fassara maka yanda duwatsu suke biyayya ga Annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce ya hore duwatsu, ya hori duwatsu. Idan aka hori dutse, za ka sarrafa shi yadda kaga dama. Allah ya hori duwatsu, saboda haka duwatsu suna zikiri, yusabbihna ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ibkar wal ishraq, da safe da yamma, da yamma da safe. A wancan ayar aka fara kawo yammaci kafin aka kawo safiya. Allah ya ce kaga duwatsu aka fara ambata, don haka a nan ma duwatsun aka fara ambata. Ya jibalu awwibi ma'ahu, wannan umarnin farko da Allah ya ma duwatsu kenan. Ya ku duwatsu, ku riƙa komawa ga Annabi Dawudu alaihi salam kuna zikiri tare. Sai Allah ya ce wa tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Tsuntsaye su ma haka nan ake tattara su, dukansu suna komawa ga Annabi Dawudu alaihi salam. Wannan darasi ne ga shugabanni. Duk sa'ilin da Allah ya baka wata girma, Allah ya baka mukami, to ka sani wannan kyautar ta Allah ce, ba iyawarka ba ne. Kyautar Allah ce, ba wai iyawarka ba ce, ba saboda ka fi kowa ba ne, ba don ka gaji sarauta ba ne. Allah shi ya tsara za ka samu ka samu. Saboda ka babban abin da za ka yi shine bautar Allah. Ka tsaya ma bautar Allah, sai Allah ya ƙarfafa maka. Inda a suratul Anbiya'i aya ta 79 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullan ataina hukuman wa ilma. Annabi Dawud Allah ya bashi hukunci, ya bashi ilimi. Annabi Suleiman Allah ya bashi hukunci, ya bashi ilimi.
Sai Allah ya ce wa sakharna ma'a Dawud aljibala, mun hori duwatsu tare da Annabi Dawud, yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Haka ne, wa tayr mahshuratun kullu lahu awwabun, a suratu Sad kenan. A can ya ce wa tayr yusabbihna wa tayr wa kunna fa'ilin. Wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wa tayra. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da duwatsu da tsuntsaye Allah ya hore su suna me? Suna zikiri tare da Annabi Dawud alaihi salam. Shi yasa ya ce ma'ahu bil ashi wa kunna fa'ilin. To ba nan kaɗai ba, sai Allah ya ce wa alanna lahul hadid, mun lausasa masa ƙarfe. Allah ya mai da ƙarfe ga Annabi Dawud abu mai laushi, shine alanna, alanna lahul hadid. Wannan ikon Allah ne. Don haka idan Allah ya maka kyauta, wallahi sai dai duniya ta yi ta mamaki. Yanzu kaga ba za ka narka ƙarfe ba sai ka nemo wuta. Annabi Dawudu bai da wannan buƙata, bai da buƙata. In ka dubi suratu Sad, Allah Maɗaukaki ya ce ya tabbatar da waɗannan kyaututtuka da ya yi a aya ta 18: inna sakharna jibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ishraq wat tayr mahshura kullu lahu awwab. A littafin da ake kira Kitabul Mabsut, littafin fiqhu ne, littafin fiqhu ne na al-Imam Sarakhsi, yana cikin shahararrun malamai waɗanda gaskiya sun bar tarihi mai kyau, Allah ya musu rahama. Yana cikin fitattun malaman fiqhu masana. A littafinsa Al-Mabsut ya ce innahu kana yakhruju mutanakkiran fa yas'alu an sirati ahli mamlakatihi. Abinda ya faru shine an samu labari, ya ce ana ba da labari shi Annabi Dawud alaihi salam yakan ɓadda kama, dama shugaba ne, saboda haka sai ya ɓadda kama, sai ya shigan talaka, ya shigan talaka yadda ba za ka iya gane shi ba. Saboda haka sai ya tafiyarsa a unguwanni ba mai gane shi. Idan ya tafi wata unguwar sai ya dubi wani, sai ya mata tambaya, zai masa tambaya, yaya kuke ganin shugabancin Dawudu ɗin nan? Shi Annabi Dawud ɗin zai tambaya ga mutanen gari, yana irin wannan binciken. Sai su ba shi da shaidar kirki, ce ai Annabi da ai Dawudu shugaba ne na kware, kai alhamdulillah, Allah ya masa taimako. To yana shugabanci kuma yana ɓadda sawu, yana ƙoƙarin neman ya ji me shaidar mutane, wace magana mutane suke a kansa. To yana haka, ba yana ɓadda ƙafa ba, sai gamu da wanda ya fi shi iya ɓadda ƙafa, shine mala'ika Jibrilu. Annabi Dawud ya ɓadda ƙafa, ya yi shigan talakawa, yana yawo a unguwanni, hatta staqbalahu Jibrilu alaihi salam yawman ala surati shabin. Sai gamu da mala'ika Jibrilu, shi kuma ya rikida suran saurayi. Mala'ika Jibrilu ya taho a sura na yaro matashi. Faƙala lahu, sai Annabi Dawud ya ce masa, kaifa ta'rifu Dawuda ayyuhal fata, ya kai saurayi, yaya kake gani, wace irin shaida zaka ba ma Dawudu shugaba, wani irin kallo kake masa? Faƙala, sai shi mala'ika Jibrilu da ya rikida suran saurayi ya ce ma Annabi Dawud, ni'mal abdu Dawuda, kai ai Dawuda mutumin kirki ne, illa anna fihi khasla, sai dai kash akwai wani abu ɗaya. Sai ya shiru. Kaga ko shi Annabi Dawud zai so ya san menene wannan ɗayan. Kale cewa mahiya, hankalin Annabi Dawud ya tashi, yana samun shaida ko ina, amma wannan karo ya gamu da wanda ya ce masa akwai abu ɗaya wanda bai yi daidai ba. Ya ce wa mahiya? Kala, sai ya ce innahu ya akulu min baitil mali, yana shugaba kuma yana ci daga baitul mali. Abin da ya dogara da shi kenan, albashinsa yana asusun gwamnati. Da sai mala'ika Jibril ya ce masa, wa inna khairan nasi man ya'kulu min kasbihi, Mafi alkhairin mutane shine mutumin da zai yi sana'a ya ci abinci ta dalilin wannan sana'ar tashi. To da Annabi Dawud ya ji wannan, faraja Dawud alaihi salam ila mihrabihi, ya koma masallaci baki ne dinga rusa kuka, ya ce ashe dai dogaro da albashin nan kadai matsala ne. Mutadarri'an, yana ta nuna tawali'unsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yas'alullah ta'ala, yana cewa Allahumma allimni kasban tughnini bihi an baitul mali. Ya Allah, ka koya min wata sana'a, sana'ar da za ta wadatar da ni, sana'ar da za ta raba ni daga asusun gwamnati. Annabi Dawud yana wannan addu'a. To da yake addu'an, fa'allamahu Allah ta'ala, sai Allah ya koya masa sana'atan dar'i. Allah ya koya masa wato sana'a ta ƙira, ya zama makeri. Walayyana lahul hadid, tunda ya roƙi Allah kuma Allah ya ga zuciyarsa halal yake so ya ci, to da Allah ya zaɓa masa sana'a ta ƙira, sai Allah ya sauwaƙe mishi, ba sai ya sa wuta ba. Hatta kana alhadidu fi yadihi kal ajini fi yadi ghairihi. Yanda za ka ɗauki tuwo kana motsa shi, ko a ce fura, to haka Annabi Dawudu idan ya riƙe ƙarfe yake motsawa, yana miƙar da shi, ya mai da shi yadda ya ga dama. Wannan maganar Allah ne da kansa, wa alanna lahul hadid. Kuma in ka dubi Suratul Anbiya aya ta 80, ai Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum, mun koya ma Annabi Dawud ƙera tufafi domin ku, lituhsinakum min ba'sikum. Saboda me? Saboda su riƙa kare ku daga yaƙi. Don haka yasa malamai suke cewa mutum na farko da ya ƙera sulke, shine rigar yaƙi, wato shine Annabi Dawud. Don me Allah ya ce allamnahu? Inda a ce akwai wanda ya riga Annabi Dawud ƙera rigan ƙarfe wanda ake sawa saboda kariya idan an tafi yaƙi, shi ake kira sulke. Da dai akwai wanda ya riga Annabi Dawud, da Allah maɗaukaki ba zai ce allamnahu ba. Allamnahu san'ata labusin lakum, mun koya ma Annabi Dawud ya riƙa ƙera waɗannan tufafi domin ku. Ashe Allah yakan sa a ƙirƙiro, a samu wani technology, mutum ɗaya ne zai ƙirƙiro, amma ba don shi kansa ba ne. Allah zai fitar da shi ne domin duniya. Don haka duk sa'ilin da 'yan adam suka samu wani sabon abu na ci gaba na ilimi, ya kamata su yi ma Allah godiya. Shi yasa a wancan ayan Allah ya ce fahal antum shakirun, shin ku ɗin kun yi godiya? Saboda Allah ya fitar da wani ilimi ga Annabi Dawud alaihi salam da a duniya a da babu irinsa. Fakana yasna'u dir, saboda haka daga lokacin Annabi Dawud ya zama makeri, sai ya kera sulke, rigan yaƙi. To kuma ka san duniya ba ta rabuwa da yaƙi. Idan za a tafi yaƙi ana buƙatar riguna, za a zo a saya wajen Annabi Dawud. Ya bi'u kulla dir'in bi 12,000. In kana son rigan ƙarfe za ka ba da sulan zinare 12,000. Fakana ya akulu min zalika, kaga ya samu kuɗi, wa ya tasaddaku, har ma abin da zai ba da sadaka, ba sai ya taba albashi ba. Don haka yasa shugaba ya zamanto yana da sana'a. Wannan shine tsarin musulunci tun daga zamanin farko har zuwa ga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me Allah ya ce ma Annabi Dawud?
أن اعمل سابغات وقدر في السرد وعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
A ni'mal sabigatin, Allah ya ce ka riƙa wato yin waɗannan sulke masu faɗi, nasjo hilƙe duru'i. Wato idan Allah yake bashi umarni, idan za ka yi, kaga Allah yake koya masa ma yanda zai yi. Don haka duk wata sana'a da kaga ana yin ta a duniya, wannan Allah shi ya koyar da ita, kuma Allah shi ya tsara. Ya ce ma Annabi Dawudu ƙaddir fi sardi, ka kimanta Ka kimanta wato ta wajen yanda za ka faɗin ƙarafan da za ka sa da kuma tsawonsu. Yani fil khiffati wal habana, abin da Allah yake ce ma Annabi Dawud, wato idan ka tashi yin sulke ka riƙa aunawa, ka riƙa auna nauyi, ka riƙa auna nauyin da wannan sulke zai yi da kuma ƙarfin da za a samu yadda zai ba da kariya. Wannan shine muhimmin abu biyu da za ka lura da su. Hatta yadda Annabi Dawud wato zai kera wannan sulke, Allah yake karantar da mu a nan. To sai Allah ya ce wa'amalu salihan, ku yi aiki na ƙwarai, ku yi aiki na ƙwarai, inni bima ta'maluna basir, ni mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Kaga ya nuna cewar shugaba shi da kansa Allah Maɗaukaki yana ganin abin da yake aikatawa. Kada mutum ya ɗauka don shi shugaba ne Allah ba zai mar hukunci ba. Ai in ka dubi suratu Sad, Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Wannan ya nuna cewar dole ne shugaba ya zauna da tunanin Allah yana ganinsa kuma Allah zai mar tambaya. Me Allah ya ce a gaba?
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منه عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wali Sulaiman riha, Allah ya faɗi kaɗan daga ni'imar da ya ma Annabi Dawud alaihi salam. To sai ya taɓa mana kaɗan kuma daga ni'imar da aka yi wa Annabi Sulaiman. Ya ce shi kuma an ba shi iska, damar sarrafa iska. Guduwuha shaharun, tafiyarta na safiya kurum tafiyar wata guda ne. Wa rawahuha shaharun, tafiyar wannan iska da yamma tafiyar wata guda ne. Kaga Allah ya tabbatar mana ya ba da wani ilimi a zamanin Annabi Suleiman. Allah ya ma Annabi Suleiman wani ilimi, ya samu wani ilimi na technology wanda ana iya sarrafa iska ana tafiya da shi. To iya abin da Allah ya faɗa mana kenan, saboda ya riga ya batar da wannan ilimin, ya riga ya batar, kuma ba za ka samu wani hadisin annabi da ya tabbatar da ga yanda Annabi Suleiman yake sarrafa wannan iskan ba, ba za ka gani ba. Ba shakka Allah ya hore iska ga Annabi Suleiman, wanda ma ya taho a suratu Sad aya ta 36, fasakharna lahu riha, mun hore masa iska tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Wannan iskar tana gudana, Allah Maɗaukaki ya ce kuma tafiyar da take cikin nutsuwa, babu tashin hankali, duk inda Annabi Suleiman ya so ya tafi zai je. Abinda malamai suke cewa idan kamar yadda Allah ya mana misali a nan, don ya bayyana mana irin wannan technology din, ya hore iska ga Annabi Suleiman. Ita wannan iska tafiyarta na safiya tafiyar wata guda ne. Kaga Allah ya tabbatar kamar jirgin sama kenan, tamfar jirgin sama ne. Idan aka ce tafiyar wata guda, ka kaddara tsakanin Makka da Madina ana samun zango 8, wato ana yin kwana aƙalla 7 a zamanin manzon Allah. Aƙalla sai ka yi kwana 7 tafiya tsakanin Makka da Madina. To a yanzu kuma fa kilomita ina ga 400 da yan kai ne. To tafiyar kilomita 400 da yan kai an yi ta a kwana 7. Idan a wata guda ne tafiyar za a yi na kilomita nawa? Kaga tafiyar za ta kai kamar yadda Allah ya ba mu misali na wata guda, idan aka ce a kwana 7 an samu 400, kaga ya nuna kenan kusan kilomita za a samu kusan kilomita 600 ko ma da 'yan kai haka. To tafiya ce wanda za a yi ta, Allah ya ce da safe ake wannan tafiyar. A zamanin Annabi Suleiman za a yi tafiyar da ta kai kilomita 600 misali, kuma duk bai wuce awa 6 ba an gama wannan tafiya saboda iska. Kuma wannan iskar ba ma irin zamaninmu ba wanda mun hau jirgin muna fargaba. Allah ya ce tajiri Bi amrihi, da umarninsa take tafiya. Kuma sai Allah ya ce ruha'an haythu asab, babu tashin hankali, ba kamar yanzu ba ne ka hau jirgi kana ta addu'a, Allah ka sauke mu lafiya. Zamanin Annabi Suleiman, Allah ya danka al'amarin iskar ma ga Annabi Suleiman, tajri bi amrihi, da umarninsa ne. Saboda haka yake gwada mana wasu bayan Allah da Allah ya musu ni'ima mafi girma. Kuma nan bai tsaya haka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa asalna lahu ainal qitri, mun bubbugar masa wato idon ainihin abin nan ƙarfe da ake kiransa ƙofa, shine gaci, ta inda ake samun wannan ƙarfe da ake kiransa ƙofa. Allah ya sauwake ma Annabi Suleiman. Allah yana cewa asalna lahu, mun narkar masa. Saboda haka abu ne mai sauƙi ga Annabi Suleiman samun karafa da za a yi ayyuka, wannan abu ne mai sauƙi. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbih. Daga cikin aljanu akwai wanda ke aiki a gaban Annabi Suleiman tare da umarnin Allah. Wa man yazig minhum an amrina, wanda ya fanɗare ma umarninmu, nuzikhu min azabi sa'ir. Aljani ba zai ma yi tunanin ya saba umarnin Annabi Suleiman ba a wancan lokaci, ba zai yi ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah a littafinsa Kitabun Nubuwat, akwai littafin da ya rubuta akan annubuwat, annabci, da yake magana game da annabcin Annabi Suleiman, ya ce laisa ahadun minan nasi, babu wani ɗan adam, tuti'uhul jinnu ta'atan mutlaqa, babu ɗan adam a tarihin duniya wanda aljani suke mar biyayya babu iyaka, kama kanat tuti'u Suleiman, kamar yadda aljanu suke biyayya ga Annabi Suleiman. Nan ma bi taskhirin min Allah, saboda Allah shi ya hore su, wa amrin minhu, kuma Allah shi ya umarni. Don haka aljanu ba za su iya saba ma Annabi Suleiman alaihi salam ba min gairi mu'awaba. Fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab washayatina kulla banna'in wa gawwasin. Allah ya hore masa shedanu. Idan aka ce shedanu, kangararrun aljanu. Duk wani ƙwararren magini aljani yana tare da Annabi Suleiman. Duk wani ƙwararren magini, masanin ilimin ƙarƙashin ƙasa yana tare da Annabi Suleiman. Saboda haka a cikin aljanu akwai injiniyoyi wanda ya san me ke binne a cikin ƙasa, banda ɗan adam akwai aljani. To duk waɗannan masana suna tare da Annabi Suleiman. Saboda haka yasa Annabi Suleiman abin da ya ga dama kawai zai yi. Allah ya riga ya hore masa. Mai Allah ya ce gaba?
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Ya'maluna lahu ma yasha'u, kaje yanda Allah ya faɗa. A tara aljanun duniya a baka, sai Allah ya ce kai abin da kaga dama. Ya'maluna lahu ma yasha'u, aljanun suna yi ma Annabi Suleiman duk abin da ya so, ko mene ne. Sai Allah ya ba mu misali, min mahariba, su gina masallatai. Masallacin da aka fara ginawa Annabi Suleiman ne, shi ya fara ginin masallacin Kudus. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. To aljanu sun gina masallatai, wal abniyatul murtafi'a, benaye manya masu tsawo, wata masila da mutum mutumi. Aljanu su kera gunki, shine mutum mutumi, a samu sura ta tsuntsu ko sura ta zaki, irin waɗannan surori ko surori na mutane. A wancan lokaci ba a hana ba, saboda haka ba laifi ba ne. Wajifanin, da manyan kwanuka, manyan maɗaukin abinci, shine kisa'in kal jawabi, wanda Allah yake cewa kwano guda yayi kaman kududdufi.
Kwano guda da aljani zai sa a yi. Wa ƙudurin rasiyatin, ga tukwane kafaffu, tukunya ce da take da ƙafa. Duk waɗannan kaɗan ne daga ni'imar da Allah ya ba ma Annabi Dawud. Sai Allah ya ce a taƙaice, i'malu ala Dawud shukura, ya ku iyalan Dawud, ku yi godiya ga Allah. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne masu godiya daga bayina. Allah ka sa muna cikin kaɗan waɗannan da suke gode maka. Wannan ma ya zo a suratul Namli, wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Allah ya tabbatar. Kaga kanan ya ce i'malu ala Dawuda shukura, ya ku iyalan Annabi Dawud, ku yi godiya ga Allah. To Alqur'ani bai kare ba sai da Allah ya ce sun yi godiya. Ta ina? Shine suratul Namli, wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin. Kaga kenan Annabi Dawud da Annabi Suleiman sun yi godiyan ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fifita su, ya ba su ni'ima, ni'imar da bai ba mu bayinsa masu yawa ba. Sai Allah madaukake ya ce,
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل، إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Falamma qadayna alaihi al-maut, lokacin da muka hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman, lokacin da Allah ya hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman, ma dallahum ala mautihi, babu wanda ya nuna musu cewa Annabi Suleiman ya mutu, illa dabbatul ard, face wata dabbar ƙasa, wani ƙwaro mai rarrafe a kan ƙasa, ta'kulu min sa'atahu, wannan ƙwaron ya cinye sandar Annabi Suleiman. To tunda an cinye sandar safa, falamma kharra, sai ya faɗi. To lokacin da ya faɗi, tabayyanatil jinnu, sai asirin aljanu ya tonu. Asirin aljanu sai ya tonu, shine tabayyanatil jinnu. Mutuwar Annabi Suleiman ya bayyana al'amarin aljanu, allau kanu ya alamun gaiba, cewa da dai aljanu sun kasance sun san gaibi, ma labithu fil azabil muhin, da kuwa ba su tabbata cikin azaba mai wulakanci ba. Saboda Annabi Suleiman ya sarrafa aljani yanda ya ga dama, babu aljanin da ya isa ya kangare masa, babu shi. Wanda Allah da kansa ya tabbatar, idan ma aka samu wannan aljanin me zai faru? Allah ya ce wa man yazik minhum an amrina nuzikhu min azabis sa'ir. Saboda kyautar Allah ne, Annabi Suleiman ya samu daman sarrafa aljanu da ikonsa. To amma abin da ya faru, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, akwai littafin da yake da shi mai suna Al-Jawabu Sahih, juz'i na 3, shafin 388. Annabi Suleiman da ya rasu, amadati shayatin ila anwa'in min ash-shirki, nan take sai aljanun suka rubuta shirka daban-daban da yawa. Wato kafin nan ma abin da ya taho a littafin tafsirai da yawa, kamar misali tafsirin al-Imam al-Qurtubi, yana cewa abin da Allah ya faɗa mana a nan, falamma qadaina alaihi al-mauta, a lokacin da muka hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman. Ka san annabawa ba kamar sauran mutane ba ne. Su annabawa idan ajali ya zo, Allah yana aiko zaɓi gare su. Za a sanar da annabi cewa ajalinka ya yi. Saboda haka ba wai mutuwar za ta zo mara farɗaya ba ne. To lokacin da aka sanar da Annabi Suleiman, lokacin da aka sanar da shi mutuwarsa lokaci ya yi, sai ya yi addu'a yana cikin masallaci. Akwai riwaya da ta zo da cewar sai dai alwala ya yi sallah, ya ce Allahumma ammi anil jinni mauti, ya Allah ka makantar da mutuwa ta ga aljanu. Yana nufin kar ka sanar da aljanu na mutu, hatta Ta'lamal insu annal jinna la ya'lamuna al-ghaiba. Abinda yasa nake son haka, saboda mutane su gane aljani bai san gaibi ba. Saboda haka ka batar da mutuwata ta yanda aljanu ba za su sani ba. Wa kanat jinnu tukhbiru annahum ya'lamuna al-ghaiba min al-ghaibi ashiya. Saboda tun a zamanin da aljanu suna gaya wa mutane sun san abubuwa, kuma kar ka manta har yanzu akwai waɗanda suke gaskanta su. Saboda haka idan aljani ya buge wani sai ya ce to ni zan ringa sanar da kai magunguna. Ya aka yi san akwai magani? Ƙarya yake yi. Babu wanda ya san magani sai Allah. To daga nan ya samu hankalin mutum ya buge shi, kuma halaka ce, don babu wanda ya san magani sai Allah. To saboda haka sai ya riƙe ka, daga nan mutum ya zama boka. A zo ana samun sa aljani na gaya mar magani, yana gaya wa mutane. To saboda haka yasa shi Annabi Suleiman ya roƙi Allah ya ce Allah in na mutu kar ka nuna mutuwata. A yanda ya taho wa annahum ya'lamuna ma fi gadin, saboda me? Saboda mutane sun ɗauka aljanu sun san abin da zai zo a gobe. Sun malabisa kafanahu, a yanda labarin ya zo kenan, sai ya saka likkafani, ya naɗa likkafani, wata hannata, ya shafa turare da ake shafa wa mamata, gashi da rai. Wa dakhala mihraba, sai ya shiga masallaci. Wa qama yusalli, ya yi sallah. Wattaka'a ala asahu ala kursiyihi. Saboda haka bayan ya gama sallah yana zaune akan kujera, sai ya jingina da wannan sanda. Yana zaune ga sanda a hannunsa, ya jingina da shi. Famata, sai Allah ya zara ran. Walam ta'lamil jinnu, aljanu suna ta gini, domin a lokacin ba a gama gina masallacin Kudus ba. Idan suka san Annabi Suleiman ya mutu, to za su daina ginin. Sai Annabi Suleiman ya wannan addu'a, dama ba za a gama ginin, abin da ya rage mar shekara ɗaya ne. Wa lam ta'lamil jinnu ila an madat sanatun, sai da aka samu shekara guda ya wuce. Wa tamma bina'ul masjidi, ginin masallaci ya gama. To sannan sai Allah ya nuna mutuwar Annabi Suleiman. To shi al-Imam Abu Ja'far an-Nahas yake cewa wa hadha ahsanu ma qila fil aya. Wannan labari shine fassara mafi kyau wanda aka yi game da ita wannan aya. Har ma al-Imam al-Qurtubi yana cewa wa yadullu ala sihhatihi, abinda ke nuna ingancin wannan fassaran, saboda akwai hadisi al-marfu, hadisin Abdullah bin Abbas, wanda ya danganta shi ga Annabi Muhammad, wanda ya jingina wannan hadisi ga manzon Allah. Sai da aka samu shekara, wato annabi shi da kansa ya ba da labarin nan. To da gara ƙwari, lokacin da Allah ya ƙaddara za a san Annabi Suleiman ya mutu, sai Allah ya turo gara, sai gara ta ci wannan sandan. To kuma Annabi Suleiman dama da ya zauna a kujera ya jingina akan wannan sanda, gara na cinye sandan, sai Annabi Suleiman ya faɗo. To wannan faɗo wadda ta sai aljanu suka gane ashe dai ya mutu. Saboda idan yana kan kujeran nan yana riƙe da sanda, akwai wani aljani da zai zo ce bari in taɓa an gani ko dai mai rai ne, ga abin da Allah ya faɗa, wanda ya zama kangarere ya shiga uku. To shi yasa ba hali, ba su da yadda za su yi su san mutuwar Annabi Suleiman sai idan Allah ya kaddara. Shi kuma Allah sai ya kaddara gara da ta ci wannan sanda, sai Annabi Suleiman ya faɗi. Fa nazaru miqdara zalika. A wancan hadisin Abdullah bin Abbas abin da annabi ya ce, sai aka ɗauki sandar, su aljanu suka kimanta gara tana cin sandar a kowace rana, gara tana cin sandar zuwa iya ina ne. Daga nan suka gane shekara guda Annabi Suleiman ya yi da mutuwa, ba su ma sani ba. To hadisin yana al-Mustadrak, babu shakka, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisi na 3660. To shi Ibn Taymiyyah abin da yake faɗa a littafin al-Jawab as-Sahih, ya ce daga lokacin da Annabi Suleiman ya faɗi ya mutu, ga alamun mutuwarsa ta bayyana, aljanu suka gane, to nan ma dai ba su ba sharrin nasu ba. Maza sai suka ɗauki takarda suka rubuta sharruka.
Wa wada'uha tahta kursiyyi, sai aka sa a ƙarƙashin kujeran. Ba dai sun san ya riga ya mutu ba, kuma jama'a sun gane, ai jama'a sun gane cewar su aljanu ba su san komi ba, ba su san gaibi ba. Da shine suka rubuta abubuwa da yawa suka sa a ƙasan kujeran Annabi Suleiman. Min kazbin, abin da ya shafi ƙarya. Wa a cikin takardan suke cewa kana Suleimanu yusakhiru aljinna bihaza, ai abin da ya sa Annabi Suleiman ya iya samun iko yake sarrafa aljanu saboda yin kaza da kaza da kaza. Sai suka rubuta shirka daban-daban, shirkoki daban-daban. Don haka in mutum yana so ya sarrafa aljani sai ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To kaga an ɗauko takarda da ƙasan kujeran Annabi Suleiman, wa zai ce wannan ba gaskiya ba ne? Kuma sharrin farko da aljanu suka yi kenan, saboda me? Saboda su tabbatar da sun batar da mutane game da shugabanci ko mulki da iko da Allah ya ba mu Annabi Suleiman alaihi salam. Fasara hadha fitna. Sai Ibn Taymiyya ya ce to wannan abin da aljanu suka yi sai ya zama fitina ga duniya kanta. Ya zama fitina a ce maka ga malami ya rasu, a ɗaga kujera sai a samu takarda a karanta ga shirkoki daban-daban, da waɗannan shirkoki ne yake iya juya aljanu. Kaga maganar banza, ba Allah ne ya bashi iko ba, abin da su suka rubuta kenan. To sai aka samu waɗanda suka gaskanta, musamman Yahudawa, suka gaskanta cewa ba shakka ashe Annabi Suleiman matsafi ne, akwai sihiri da yake yi, da wannan sihiri ya samu mallakan aljanu. To da Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai Allah ya karyata su a Suratul Baqara aya ta 102, ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Sai suka bi abin da shaidanu suka karantar, abin da shaidanu suka rubuta game da mulkin Annabi Suleiman, akan cewa saboda shirka ne Annabi Suleiman ya samu damar mulki. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, ai shirka kafirci ne. Allah ya wanke Annabi Suleiman, ya ce Annabi Suleiman bai yi kafirci ba, walakin na shayatin kafaru. Sai dai waɗannan shaidanu waɗanda suka rubuta shirka su ne suka kafirce. Saboda me? Yu'allimuna nasa sihira, su suke koya wa mutane sihiri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.